محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na nesa da na kusa, za ku ga na sa title mai taken "Ina 'yan Tijjaniya suke kuma zo kusa." Ina 'yan Tijjaniya kuke ku matso kusa, duk da na ga wasu suna cewa wai akwai duhu, ban dai san ko yanzu har yanzu akwai duhun ba.
أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون
Bari in kammala tabbatar da tafiyan abubuwan daidai. An ce akwai duhu, to ban san ko har yanzu akwai duhun yadda ake ƙoƙarin complaining ba. In akwai, sai mu san yadda za a yi mu ƙara hasken. To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. A jawon hankalin da zan yi, kun san a yaushe dole sai an riƙa yi ana ɗan ankarar da mutane. Domin addini ma gaba ɗaya ya gini ne akan al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Ba zan gushe ba ina maganganu, dan akwai mutanen da suke zuwa suke min message, sukan dame ni ta inbox. Wasu sai su zo da sigan cewa su Ahlus sunna ne. Abubuwan da muke wai ba mu da aiki sai dai mu tsokali wancan, mu soki aƙidan wancan, mu soki aƙidan wani, mu soki aƙidan wani. To a aƙidan wani, mu soki aƙidan wani, wai shine aikin da muke yi a koda yaushe. To a gaskiya wa'inda suke cewa su Ahlus sunna ne sannan suke ƙalubalantan da'awa irin wannan, ko faɗakarwa, ko kira irin wannan, ko nasiha irin wannan, ko kuma tada ƙura irin wannan. To tsakani ga Allah akwai buƙatan, ba mu san wasu irin malamai ne suka karantar da su ba. Na farko kenan, ba mu san daga ina suka tsotso sunnar tasu har da suke ganin cewa abin da muke ba daidai ba ne. Ba mu san wace sunnar ce suke so su gaya mana ita ce daidai ba. Saboda idan za ka je cikin Alkur'ani mai girma, za ka je ka tadda mafi yawancin abin da addini ya gina akai ya gini ne kan al'amuru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wani aya, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, sai ce ta'muruna bil ma'rufi, sai ce wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Ku al'umman annabi kun kasance mafi alherin al'umma ne saboda kuna umarni da abu mai kyau, sannan kuna hani ga mummuna. Kenan musulunci ma gaba ɗaya ba zai kafu ba sai ta hanyar umarni da abu mai kyau. Sannan abin da ake nufi ma da umarni da abu mai kyau shine a ce ku yi, sannan a ce ku bar kaza. Duk abin da ya zama barna ne sai an gaya ma jama'a su bar shi, sannan a haska ma jama'a illansa da kuma wato ainihin hatsarinsa su bar shi. Wannan shine ma'anan annahayu ɗin. Al'amur ɗin shine duk alherin da ya kamata a nuna mutane wanda zai kai su zuwa ga aljanna, shine al'amur ɗin bil ma'rufi. To ban san daga inda mutanen nan da suke sukan irin wannan karantarwar tamu ko raddi ko wasu bayanai ko fito da wasu abubuwa, ban san daga inda suka samo shi ba. Mutum zai zo, abin da zai baka mamaki da mutum na farko, mabiyinka ne a shafi, amfana yake da karatunka, sai ka ji ya ce shi mabiyinka ne amma abin da kake ba daidai ba ne. To ya za a yi kai kana mabi, alhali karuwa neman karuwa kake, sannan kana neman a shiryar da kai ne, sannan kai har ka hango abin da bai dace ba, shi wanda yake karantarwa bai hango ba. Halas, ba laifi ba ne a ce wani ya hango abin da ya fi dacewa, amma lalle da abin da ya shafi harka ta ilimi, gaskiya mutanen da ba su san harkan ba su daina shigan shi.
Yanzu nan bari muku istidlali da wani littafi, duk da ba wai zan faɗi abin da ke cikin littafin ba ne, amma za ku ga abubuwa makamanta irin wa'innan da nake magana. Yanzu ga wani littafi mai suna, ina ga ban san ko yauwa, ban san ko za a iya ganin shi da kyau ba. A littafin dai ban san ko za a iya ganin shi da kyau ba. Ina ga ban san yadda yake bayyana muku a nan ba, amma ga littafin mai suna Khawatir ala Tariqid Da'awa. Gaskiya masu irin wa'innan haukan da zuwa da rashin ladabi, wani ma zai zo da umarni yake maka ka bari. Waya za a yi baka da aiki a cikin ayyukanka, ba wai baka karantar da mutane, sai dai ka zo wato ainihin ka zo ka ringa cewa wani bai daidai ba, wani bai daidai ba. To ai haka ake addini ya gina kai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin kuma hadisi wanda ya goyi bayan abin da muka kawo na aya da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga mummunan abu ya kawar da shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya kawar da shi da wato ainihin harshensa, idan ba zai iya ba nan ma ya kawar, ya bashi, ya ƙi abin a zuciyarsa. So kaga hadisin nan me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa duk barnan da ya taso mu kawar da shi daidai iya gwargwadon iyawanmu. Wancan aya kuma tana mana umarni cewa mu yi ƙoƙari mu nuna mutane hanyar alheri, mu hana su ga barna. Karkashin wannan akwai wani hadisi da zan ƙara kawo mana wanda zai ƙara fitar mana da bayanin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin hadisi, yake cewa misalin mutane mabarnata in ba a hana su barna ba shine misalin mutanen da suke kan jirgin ruwa sama da ƙasa. Mutanen da ke sama suna kallon na ƙasa, na ƙasan sai suka ji ƙishin ruwa, sai suka yi shawaran cewa abin da za su yi su magance wannan ƙishin ruwan tasu shine su ɓula ƙarƙashin, su ɓula jirgin, su kwaso ruwa su sha. Alhali an san in sun ɓula wannan jirgin, abin da zai biyo baya shine ruwa zai cika jirgin, za su hallaka. To sai na sama sun san za su ɓula, sai na sama suka ce to wannan matsalar ku ce, ba abin da ya dame mu, ku je ku yi ta ɓulawa mana. Shikenan, kaga yanzu idan suka ɓula ruwa ya hallaka ta ƙasa, yanzu saura na nawa? Na ina? Na sama, su za su hallaka. Daga nan musiba za ta zo za ta hallake su gaba ɗaya. To misalin waɗanda suka ga ana barna ba su hana ba kenan. Kamar wani hadisi ne bai ce ko dai ku umarni da mai kyau ko ku hana mutane barna, ko kuma Allah ya kusa ya ɗora muku manyan azzalumai ko ya ɗora muku miyagu, ku ta kiran Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa muku ba. Da haka mutane, ku daina mana shishige kan abin da muke na harkar da'awa. Ku daina zuwa kuna karya mana gwiwa in ba za ku iya ƙarfafa mana gwiwa kan abin da muke na fitar da barnan da ake ma addini ba. Dan Allah ku daina zuwa da irin wannan haukan naku, ba ma san shi. Mutum sai ya zo ya ce maka wai shi Ahlus sunna ne, ai ba haka su Malam Jafar suka yi ba, ai ba maka haka suwa shi totally. Da zaka tambaye shi saura kasa ɗin Malam Jafar nawa ya saurara, wataƙila ya saurara kasa ɗin Malam Jafar wataƙila bai wuce guda 10 ba akan haila, akan tsarki da alaula. Bai saurara akan abin da ya shafa aqida ba. Saboda haka jama'a, daina irin wa'annan abubuwan, ba shi ne daidai ba. Ku je makaranta ku yi karatu. Wannan fa karatun da kuka ga muna zuwa muna yi, ba fa da ka muke ba, zuwa gaban malamai muka yi maka koya. Aka kai ma idan ka ga bai maka ba, kana iya kafa majalisinka da teburinka kai naka. Shine dan duk wanda ya rena tsayuwar wata ya wato ainihin hau sama ya gyara. Da haka ba daidai ba ne. Yanzu wannan littafin da muku istillahi da ita yana bayani ne kan harkoki ta da'awa. Gashi yana bayani ne kan abin da ya shafi tariqud da'awa, khawatir ala tariqid da'awa. Gashi nan a nan sai ya kawo manhajul anbiya fi da'awati ila Allah, nan aqabatun ala tariqid da'awa. Duk gasu nan a ada'il islam fi dakhil wal kharij. Yanzu nan da ya kawo makiya musulunci, sai ka ana sukan wasu. Dan ya kawo bayani akan abin da ya shafi makiya musulunci, za a yi bayani kuma wasu za a soka. Me yasa Allah ya saukar da wancan ayan da suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi suka ce ya cire duk ayan da yake zagin allolinsu a cikin Alkur'ani, da yake sukan su ko yake zargin su? Ya za ku zama irin wa'ancan jahiliya? Dan su ma abin da suka yi da suka ce manzo Allah ya cire duk abin da yake sukan su. Kuma yanzu kun zo kuna maimaita abin da kafaran baya suka faɗa cewa abin da ake na faɗin gaskiya yanzu sukan mutane ake, ya kamata a haɗa kan mutane. Ya za a haɗa kan mutane? Ya za a haɗa kan mutane in ba akan littafin Alkur'ani da sunna ba? Ya za a haɗa kan mutane in ba akan littafin Qur'ani da sunna ba? To da mutane su tsoron Allah, su sani cewa muna tafiya ne ala basiratin. Da haka abin da nake so magana akai kai tsaye bayan wannan sharan fage da na yi shine zuwa ga 'yan Tijjaniya. Wannan magana ta maka daɗi ko takka maka daɗi, wannan matsalar ka ce. Muna dai faɗin abin da Allah ya umarce mu faɗa muku ne, shine gaskiya.
Idan ta ma daɗi ka karɓa ka tsira, in kuma bata ma daɗi ba ka watsar da ita, wanda zai je jahannama, jahannama tana nan tana jiran ka. Inna rabbaka labil mirsad. Da haka wannan shine abin da muke so mu bayani. Akwai wani bayani da wata baiwa Allah ta yi kwanan nan, ita kanta yar ɗariƙa ce, ta kuma yi bayani kan abin da ya shafi ɗariƙar ta Tijjaniya. Allah ya sa wato ainihin ba mu ne muka wato ainihin maganan ba, ita ce ta yi maganan da kanta. Da haka akwai buƙatar mu ɗan ce wani abu, saboda tuntuna abin da muke nuna mutane gashi nan su da kansu abin na damun su, ko in ce masu imani daga cikin su abin na damun su, sun fito sun fara wato ainihin nuna abubuwa na damuwa kan abin da suke, duk da kasancewar abin da ake nuna masa ne tuntune ba su farga ba. Yanzu bari mu sa ta tukunna mu ji ta, sannan mu biyo baya da bayanan da ya kamata wato ainihin mu yi insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum. Barkamu da safiyar Juma'a, da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya tsare mu da shi. Jai Muhammadu Ahmad Muhammad Rasulullah. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin ɗarikatul Tijjaniya, wanda abin ya daɗe. Ban taɓa experiencing abin nan a rayuwata ba sai 2014, maulidin ƙasa a Gombe. Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara, na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe, dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce mun, "Ai Maryam, mun shigo tun ɗazu, muna gidan annabin Gombe." Sai na ce, "Annabin Gombe?" Aka ce eh. Sai na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi, an yaya ne, ni ma an to za a rungume. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saboda mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. So I was scared irin. Sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, "Kai, ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da ka ga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi." Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi, sai na ce mishi, "Ni fa gani ina guri kaza." Sai dinga min dariya, sai ce, "Ke dama baki sani ba?" Sai na ce, "Wallahi ni ban sani ba." So da na ce mishi ban sani ba, sai ya ce ina ina, sai na mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari zai zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka, muka bar gidan. So da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wacce ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gombe cewa ga matar shi nan, yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulatanan ba za ta ci gaba da irin. A cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka, muka bar gidan. So da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wacce ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gombe cewa ga matar shi nan, yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulatanan sai tana ci ma gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba. Dai da Fulatanci dai suna ta maganan su. So da muka fita sai na samu wasu, sai nake ce musu, da Allah mene irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah? Sai na ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to, sai na kira wani, sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa nake wannan maganan, posting ɗin mutane yayi yawa. Dan kana cikin ɗarika bai zama abin da wancan yake yi wannan yana yi ba, abin da wannan yake yi wancan yana yi. Kowa da yanda yake ɗaukar aƙidar shi. Ni dai na ɗauki cewa ni musulma ce.
Sannan zan na amsa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ni a ɗarikar Tijjaniya ce. Abinda na ɗauka a ɗarikar Tijjaniya, ni in so Annabi Muhammadu sama da komai, kuma in yi masa hidima sama da kowa, sannan in yi kaɗaita Allah na sama da kowa da komai, sannan in tabbatar da cewa bani da abin bautawa da ya wuce Allah na, shine Allahu Samadu. So ban ga dalilin da wasu tsirarru za su fito a cikin ɗarika wai a ce wai kai ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. A gidan uban wa kuka samo wannan abin? Ku ta jawo mutane zage, kusa ana mana kuɗin goro gaba ɗayan mu. Wani irin masifa ne? Kuma ni wallahi wallahi na ga wanda ya ce shi Allah ne a garin Kaduna, ƙarshen ta ya zo ya wulaƙanta, don in ka je gidan shi ma zai ajiye maka giya, ya ce maka bismillah. Komai da aka haramta a duniya a gurin su su halaks ne. Zai ce maka matar shi ma bismillah, zai ce kanwar shi ma daidai ne ya kusance ta, komai su halaks ne, abinda duk Allah ya haramta halaks ne. Wallahi at the end of the day ya zama wulaƙantacce, ya zama kaskantacce, ya zama gashi nan. At the end of the day ya zo ya kama hanya ta gaskiya, ya koma ma share masallaci yake. Ni da Allah zai dinga cukurkuɗe su, yana sako musu wani musifa lokacin da suke cewa kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, da Allah zai cukurkuɗo musu wani bama baman musifa ya sauka a daidai lokacin da suke wannan abin. Da gobe wasu ba za su ƙara koyi da wannan abubuwan ba. Da na zauna akwai sanda a wancan 2014 din sai nake tambaya da Allah menene hakikan nan, sai wani ya ce min akwai sanin awali ne ko awalin sani, aka yi min bayanin da ya abin. To da ni ban sani ba, ba na fata kuma in shiga irin wannan rayuwar. Sai ake ce min wai shi awalin sani ne ko sanin awali ne yayi haƙiƙa mai tsafta. Yana ta da Shehu Ibrahim a lokacin radiyallahu ta'ala. Ya zauna da shi, ya je kaza, ya je kaza, ya je kaza, an ce Shehu Ibrahim bai yi wannan rayuwan ba. To dan me mabiyansa za ku zauna kuna irin wannan rayuwar, kuna ja mana zagi? Ku je ku tambayi asalin wanda suka yi haƙiƙan. Shugaban haƙiƙan da yake can wancan garin, idan ka je gurin shi saboda tsananin tsafi kansa yake ajiye maka, aka ce wai sai kan ya raka kai wai har inda zaka tafi, sai ku sallama da kan, gangan jiki yana can yana zaune, ko kuma ya ɗauke sagala hannunsa a kafaɗar ka, shi yana can a zaune kamar kilomita 5, kai ya raka ka zuwa wani guri. Ya shi ya kaya. Ku zauna kuna hauka, kuna jahilci. An ce wai ana wai abin da yasa ake yin haka, wai in kai tarbiyatul askar ne za mu da muka yi, me ya faru da mu? Mu da muka yi mun ƙara sanin cewan Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma mun yadda Annabi Muhammadu manzansa ne. Wayanda suka yi, me yasa duk basu zama haka ba? Me yasa Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulamu Marigayi Sheikh Isyaku Rabiu bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulanmu Sharif Saleh Maiduguri bai ce shi Allah bane? Me yasa ba abin su ana cewa su Allah ne? Sai ku wa'inda kuka zo a baya bayan ma almajirancin ku zo kuna jama mutane musifa da bala'i, ku ce wai ku Allah ne, kowa ma Allah ne, ko mai ma Allah ne. A ina? A ina? Kuma an rasa wanda zai fito ya musu magana? Dan ni da Allah wanda ya san yana cikin haƙiƙan nan zahiran muraratan ni ya zo ya gaya min cewa ga asalin yadda haƙiƙa ta fito, ga inda aka same ta, da Allah ni ya zo ya min bayani saboda in santa, da ni ba ma gama fahimtar haƙiƙan nan ba. In ka san kana cikin haƙiƙan, ka bari mana wata rana. Ai akwai wanda suka yi wani misbehaving, aka zo ana neman su za a kashe su har lahira. Me yasa suka gudu? Ba su Allah bane? Su tsaya mana. Allah za a iya kashe Allah ne? Sai dai Allah ya kashe ai. Da sun tsaya su gani. In sun san cewa su Allah ne, su biya ma kansu bukata mana, ko su biya ma wani bukata. Ku zauna kuna jahilci da rayuwanku da addini. The reason why I'm saying all this, saboda yanda kuke jama yan ɗarikan Tijjaniya zagi ne sa nake wannan magana. Da wanda ya kai da wanda bai kai ba zai fito yana zagin mutane. Ai yan ɗarika kaza ne, yan ɗarika kaza ne. Ai ba duka bane kuma mutane aka taru aka zama ɗaya. Wanda suka yi abu ku je can ku zage su, wanda ba su yi ba ku bar su mana. Wannan wani irin musifa ne. Allah ka tsare mu da irin wannan bala'i. Allah ka kare mu daga irin wannan musiba. Haba da Allah. Assalamu alaikum.
To.
To, duk wanda da ya ji wannan bayani ya ji abin da ya ji dangane da abin da ya ta faɗa. To ni akwai wasu mulahazat da na yi cikin bayananta wanda kuma ina so don Allah, don son manzo Allah, duk wani ɗan ɗariƙa da Allah ya sa yake son gaskiya ya tsaya ya nazari. Na san tuntun Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi bayanai masu yawa dangane da wannan, da aka ba dole ba ne sai na bi dukkanin nukudodin da ta yi magana akai, musamman akan abin da ya shafi komai Allah ne. Shi duk wanda yake bin karatun malam tun daga kan littafin Alhadiyatul Hadiya da malam yayi, to ya riga san babu wata buƙatar in ce sai na yi wani bayani kan cewa akwai wannan aƙida cikin littafansu. Da haka ba wani abu ne wanda yake da buƙatar sai ka tsaya kana bayanin cewa akwai wannan aƙidan a cikin littafansu ba. Ita wannan ina tausaya mata, tausayin da take bani shine akwai yiwuwar in Allah ya da nan gaba za ta fahimci gaskiya, domin akwai kalmar da ta faɗa cewa ita ba ta gama fahimtar hakikan nan ba, inda wanda zai zo ya fahimtar da ita ya fahimtar da ita. To wannan alama ne da yake nuna nan gaba za ta yi watsi da wannan ɗariƙar ta yi gaba. Saboda abin da nake so in tambaye ku shine, akwai firq da yawa a ƙasar nan irin Najeriya. Akwai 'yan Izala, sannan akwai 'yan Ƙalaƙato, kowa ya sani, sannan akwai 'yan Shi'a, sannan akwai 'yan Ƙadiriya, 'yan ɗariƙan Ƙadiriya. To abin tambaya, me yasa ba a samun duka irin wa'innan mas'alolin sai a cikin ɗariƙar Tijjaniya? Don Allah ina so duk wanda yake da wani amsa wanda zai bani ya gamsar da ni ya bayar. Domin ta iya wakila ne a samu wani kila ya ce zai yi raddi, ko dan na san ga wasu ƙanana ƙananan mutane sun taso wanda ba ma a san da zaman su ba, suna ta ƙoƙari, wani ma saboda rashin sanin madafa ma wai da ta sani Rijiyar Lemo zai maraddi. Ina ganin shi ne na ban tausayi. To in ma kana shirin za ka yi ko wani raddi ko wani abu, a'a, tambaya me yasa duk a cikin firak ɗin da muke da su a Najeriya, tun daga kan Ƙadiriya, tun daga kan Ƙadiriya, sannan zuwa Izala, zuwa Shi'a, zuwa 'yan Ƙala Ƙato wanda muke da su a ƙasar nan, misali sanannu fitattu da ba su kaɗai ba ne. Saboda Allah, dan Allah, me yasa ba a samun masu irin wannan aƙidar sai a cikin 'yan Tijjaniya? Shine tambayan da nake yi. Kaga dole dai akan maganar da malamin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya cewa lalle ya kamata a koma littafan nan, domin ga littafan ga su gama haka, duk ga sunan muna da su. A koma littafan nan a duba irin wa'innan abubuwan da suke ɗaukowa, a fa gyara su. Inda aka san abin da zai taɓo Allah subhanahu wa ta'ala, zai fusata Allah, wanda daga nan ne suke ɗauko su. To saboda Allah a duba a gani, a cire, kuma a daina karantar da su. Shine abin da ya dace. Duk da yanzu ma sunnan manzon Allah ma aka mata hawan ƙawara, makiya na cewa a cire, wai sunnan manzon Allah wai takan tana haifar da ta'addanci, duk da gaskiya ce. To wannan wanda ga ta ƙarara cikinta wa'innan mutanen suke da yanzu misali maganganun da take cewa wai ta je, duk wanda ya ji maganganun ta za ta ji, za ku ji ta ce ta je can Gombe, sai aka ce ga annabin Gombe nan. Abin sai ya bata mamaki saboda ita bata saba ganin abubuwa irin wa'innan ba. Na farko kun ga magana da ta kawo cewa ta ji ta ga ana siffanta wanda annabin Gombe, wanda yake tabbatar maka da cewa duk wata matsayi da suke ƙoƙari su ba ma shehunan su matsayin su kai annabawa ne, domin gashi an samu wani tana faɗi da bakinta cewa annabin Gombe ne. Sannan abu na biyu, ta yi mamakin ta yadda suka je ta ga yadda ake wato ainihin a runguman mata fa, an taho za a rungume ta, ita ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani ya kira ya faɗa ya ce ita wato ya gaya mashi cewa bai kamata ya riƙa abin nan da yake yi ba, ba kowa ne ya fahimci haka ba, ma'ana ita bata gama fahimta haka ba, amma abin da suke yi daidai ne. Yanzu ku duba ku gani, a rungumi mama wannan, a kama nonon wannan, a kama nonon wannan, a gaba aka yi. A yayin da mutanen nan suke komawa gefe su je suna zagin Ahlus Sunna, su ce wai Ahlus Sunna suna karantar da matan aure, Ahlus Sunna suna karantar da matan aure, suna zina da matan aure a makaranta, suna ce makarantar matan aure kafirci ne. Duka fa ba abin da ba a faɗa fa. Ahlus Sunna ba masu zina, masu kullun za ka ga siffan da suke siffanta Ahlus Sunna shine masu zina da matan aure. Yanzu kuma wannan abin da ta faɗa, da wani ka kaddara da wani ne malamin sunna ne ko kuma wasu Ahlus Sunna ne aka samu irin wannan labaran ya fito, kai yanzu ba za ka yi mamaki yadda mutanen nan za su fito? Kai da ka ga mutanen nan yadda za su fito su zo suna sukan Ahlus Sunna, sai an faro tun daga kan duk wani imami wanda yake da alaka da Ahlus Sunna sai an zage shi. Amma ku ga wannan abin a cikinsu ne mukus aka yi, kuma an sani.
Da haka abin da take yi cewa wai me yasa suke yawan irin wannan abu, nan ba ta misali guda ɗaya. Don haka ba wani abu ba ne wanda yake da zai zama wani abun abu bako, ba bakon abu ba ne, abin ne yana cikin littafan su. Yanzu kun ga wannan littafi ne na kuɗubar Sheku Ibrahim Inyas, kuɗubar sace. Duk wasu abubuwa na aƙidu za ku same su cikin wa'innan littafan nasu. Yanzu ga wani littafin shi ma, ga wani, sannan ga wani. Kusan cewa muna wai karanta, ba wai ba ma karanta, muna karanta littafan ku. Ga wani littafin shi ma, duk bayanai ne kan aƙidunku na 'yan ɗariƙa. Da aka duk wani abin da kuke ga wannan ba baiwa Allah ko sako zai isa zuwa gare ta, ko Allah ya sa ta dalilin irin wa'innan faɗakarwan, Allah ya sa ta gane cewa gaskiya muke karantarwa, ta dawo ta bar wancan tafiyar, ta dawo tafiyar sunna. Sannan zan yi maganganu masu yawa in Allah ya yarda. Ai ba wannan ba ne kadai, akwai wani littafi shi ma da nake gani a ko na bar shi a ciki ne, amma littafin na nan ɗan ƙarami shi ma, duk huɗu wannan waƙe ne na wato ainihin babban malamin su. A sannan bayanin da ta yi, duk da zan ƙarasa, ya kamata saboda in bi nukutar in bige su yadda ya kamata.
Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara, na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe, dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce mun, "Ai Maryam, mun shigo tun ɗazu, muna gidan annabin Gombe." Sai na ce, "Annabin Gombe?" Aka ce eh. Sai na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Su sauran da suka faɗa mata labarin, su tafiya su ta yi nisa, suna gidan annabin Gombe.
So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi, an yi ne, ni ma an to za a rungume. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saboda mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. So I was scared irin sai na ce
Mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. A yayin da suke kallon Ahlus sunna su ce masu gemun bunsuru. Ba abin da suke suka cikin shaksiyar Ahlus sunna yan bid'a sama da gemu da kaya da suke sa. To yanzu ga wani mai gemun shi ma yana runguma matan mutane. Shi yanzu me za ku faɗa? Eh, me za ku faɗa? Da haka ya kamata abin da na faɗa cewa a je a duba a gani cewa duk a cikin wa'innan firak da muke da su a Najeriya ba wanda suke fama da wannan matsala in ba ku ba. Kenan kaga ba zai yi ruwa ya tsami banza ba, ruwa baya tsami banza. Wannan karan Hausa ne, kowa ya sani ruwa bai tsami banza. Dole akwai dalili, kuma dalilin shine ake karanto muku cikin littafanku, wanda za mu zo mu kawo bayanin insha Allah ta'ala. Bari mu ci gaba da jinta.
Ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, "Kai, ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da kaga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi." Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi, sai na ce mishi, "Ni fa gani ina guri kaza." Sai dinga min dariya, sai ce, "Ke dama baki sani ba?" Sai na ce, "Wallahi ni ban sani ba." So da na ce mishi ban sani ba, sai ya ce ina ina, sai na mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari zai zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka, muka bar gidan. So da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a
Duba fa, mata ake ta kamawa ana rungumansu. Ka duba fa ka gani. Yanzu bari in ba da misali cikin wannan littafin kan abin da ya shafi tun daga shehun su ya faɗi cikin littafansu ne, babu lokacin da zan karanto duka, amma ya kawo ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kulli bila buhutani, duk wanda yake so na kuma ya ganni zai yana shiga aljanna. Da haka idan kaga ka son Shehu Tijjani zaka shiga, aka ce an baka aljanna, to me ba za ka je ka aikata ba? Sannan a kawo maka wani salati a ce in ka karanta shi ba abin da zai hana ka shiga aljanna ko me ka aikata. Yanzu misali bari mu duba wani bayani na falalan salatul fati da suka kawo cikin bayanin su cewa gashi gashi a wajen ma har layi na ja mishi saboda ka san inda matsalar take. Ga yana har layi na ja mishi, gashi a inda yake cewa a inna a can a cikin Kashiful Ilbas, cikin littafin nan Kashiful Ilbas, a shafi na 141 yake cewa inna man zakaraha, cewa duk wanda ya ambaci salatul fati marratan so ɗaya, walam yadkhul aljanna, kuma bai shiga aljanna ba, falyaqbid sahibaha inda Allah, ya ci kwalan wanda yake da salatin a wajen Allah. Kuma a nan na zo na kawo muku wancan mutumin da ya zo, waye me sunan shi, Yusuf Ali, yake cewa shi annabi ne ya zo ya karantar da shi, idan kuma ƙarya yake ma annabin, in an gan shi aljanna a tada liki. Abin da ya faɗa kenan. Yanzu wannan salatin a ce duk wanda ya karanta ta so ɗaya, in dai har ka ga baka shiga aljanna baka ci kwalan me ita, to dan me ba zan karanta ba sannan je aikata ma sha'an da nake son aikata? Sannan in na karanta, in dai ina son Shehu Tijjani, Shehu Ibrahima, in dai ina son shi, to zan shiga aljanna, tunda ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannatil khuldi bila buhutani. In dai kana son sa kuma kana ka gan shi, zaka shiga aljanna. Domin zai hana mutanen nan ba su yi tunanin cewa ba tunda suna son Shehu Ibrahim Inyass ba za su aikata duk abin da suka ga dama ba, tunda an ba su damar su shiga aljanna ta dalilin son sa? Ga kuma salati an gaya maka in kai so ɗaya, wannan salatin in kai so ɗaya zaka shiga aljanna, in ka ga ba ganka aljanna ba, ka ci ƙwallon wanda ya ba da salatin. Ta yaya wannan abin ba zai faru ba? Saboda haka a daina wahalar da mutane, saboda abubuwa da kuke ganin shi addini. Shi yasa a koda yaushe ina ƙara kawo wannan ala babil insaf, akan babi na adalci da kuma babi na nuna wa mutane abin da ya kamata. Shi yasa ban damu ba, duk zagin da zaka min, duk zargin da zaka min, duk abin da zaka je ka faɗa, ka daɗe ka faɗa ba, amma dole mu gaya muku gaskiya. Ba za mu yadda mu biye ma yabanku mu je lahira Allah ya zarge mu ba. Gwara mu biye da mu jure mu duk zagin da za ku mana, mu je lahira Allah ya yabe mu cewa mun faɗa gaskiya. Wannan shine abin da ya kamata ya zamanto cewa yanzu jama'a, idan a babi da nake kawo duk abin da zai kai ma mutane zuwa ga fadawa ga shirka, sai kaga an ma mutane gargaɗi a kansa, musulunci yana gargaɗi a kai. Hatta abin da ya shafi zina, sai ka ji Allah yana cewa wala taqrabu zina, saboda ala babu saddin zari'a, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, sai ce wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina. Kusantan zina, sai ka koma cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya maka menene ma'anan kusantan zina. Kamar yadda annabi ya ce kaddayan ku ya keɓe da matar da ba tashi ba, hatta in ba muharraman shi ba. Yanzu kaga annabi ya faɗa ce kaddayan ku ya keɓe da matar ba tashi ba, mutanen nan su zo suna rungumar mata ƙiri-ƙiri a matsayin cewa su sun samu ganima. Kusantan zinan ne fa Allah ya faɗa cikin Qur'ani ke cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, sai ya ce wa yahfazu furujahum. Duka wannan an kawo su ne ala babu saddin zari'a, abin da zai kai ga zuwa ga zinan duka ne aka kawo aka ce kar ka yi shi. Hakanan shirka, duk abin da zai kai zuwa ga shirka sai kaga an kawo maka wato ainihin bayani akan cewa gashi wannan abubuwa zai kai ka shirka, kaka aikata shi. Duka sai an kawo tahadidi a kansa. Wannan yana da kyau mutane ku fahimta jama'a. Da haka abubuwan nan da ke faruwa ya kamata a riƙa dubawa, a riƙa dubawa. Bari mu ci gaba da jinta sai mu abubuwan da ya bayar.
Lokacin ma akwai wacce ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gombe cewa ga matar shi nan yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji bafulata nan sai tana gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba, dan dai da fulatanci dai suna ta maganar su. So da muka fita sai
Yanzu ku duba bayanin da ta yi, a ce wani ne daga can zai je ɗauko matar shi zai ba mu wani ya kwanta da ita. Wani a ina kuka taɓa ji cikin firak ɗin da suka wuce ana a cikin firak ɗin da muke da su suna irin wannan? Ƴan ƙalaƙata ba mu san su da wannan ba. Gwara ƴan shi'a su auren mutuwa suke yi. Sannan ƴan Ƙadiriya ba mu san su da wannan ba. Ba inda wannan musiba take sai a Tijjaniya. Me yasa? Abin tambaya ne na. Yana kyau jama'a mu riƙa kanmu adalci, mu riƙa kanmu tunani. Kar mu zo mu saki addini yadda kowa zai ɗauki addini ya zama addini abin wasa. A ce matarka ta aure ka ɗauka ka je ka ba ma wani ya kwanta da ita, kuma wai da sunan addini. Haba jama'a, yanzu kai da wani ne, yanzu mutanen da suke cewa ƴan izala masu zina da matan aure, yanzu wannan abin da ake duk bai zama abin da za ku yi magana akai ba. Ko da yake dama Hausa sun ce laifi tudu ne, taka naka ne ka hango nawa ne. Saboda dai su haramta ma mata ilimi, haka suka dinga kyamatar da karatun matan aure. Haka sun ka dinga kyamatar da karatun matan aure. Alhali wannan ma yana daga cikin aƙidar Shehu Dan Fodiyo.
kan abin da ya shafi karatun mata aure. Zan zo kan ita ma matsalar insha Allah, zan zo in zama akan ta kan abin da ya shafi karatun mata aure. Mu ga wani ɗan iskan da zai zo ya sake zuwa ya zo ya sake mana magana ya ce karatun matan aure fasikanci ne ko kafirci ne. Mu ga ta inda kaulasan ɗin za ta faɗa.
Na samu wasu sai nake ce musu, da Allah ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah. Sun ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to, sai da kira wani sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke
Yanzu ku duba maganar da take yi ne a nan, ku duba maganar da take cewa wata ta zo da wai ga mamanta a taɓa hadiya. Ta miƙo nonon ta a taɓa wai a matsayin hadiya. Ke in ba a irin wannan tafiya ba, a ina ake wannan tafiyar? Sannan ku zo ku ce kar a yi magana? Ba sama ba wanda ya kamata su gyara wannan abin sama da ku. Ku ne in kun faɗa ta watsi, in ba ku faɗa ba ina. To ya za kuna faɗi kuma gashi yana cikin littafan su sun karanta, kun karantar da su, sannan ku ce ba za su yi aiki da shi ba. Ai amfanin karatu a aiki da shi. Shi Ibrahim ya rubuta littafi cewa wato ainihin at-tabsiratul alam anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Cikin duk ya kawo bayani akan amfani da ilimi. Duk ya kawo bayani akan wannan. A ce mace ta zo ta ce wai ga mamanta ta taɓa hadiya. Kai ko a zamanin kafiran baya ma malam kaji wannan.
Ta su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa nake wannan maganan, posting ɗin mutane yayi yawa. Dan kana cikin ɗarika bai zama abin da wancan yake yi wannan yana yi ba, abin da wannan yake yi wancan yana yi. Kowa da yanda yake ɗaukar aƙidar shi. Ni dai na ɗauki cewa ni musulma ce, sannan zan na amsa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ni a ɗarika.
Wallahi bari na rantse muku wannan rantsuwan, ni ko kafara ba zan yi ba. Na rantse da Allah, yadda 'yan Tijjaniya ke kin mu ba sa kin mutanen da suke cewa komai Allah ne. Har da suke cewa ba cikin su suke ba, sun kore su. Kowa ya je tabbatar da na faɗa kuma na ƙara faɗi. Yadda mutanen nan suke ƙin mu, suke nuna mana ƙiyayya, suke yaƙi da mu. Billahi al'azimu la ilaha illa huwa, ba sa yaƙi da wa'innan 'yan hakikan wanda kafircinsu ya bayyana karara. Wallahi ba sa yaƙi da su. Saboda haka ai ana gabatar da al'ahammu alal muhim ne. Abin da ya fi muhimmanci sama da abin da yake muhimmanci. Mutanen nan kowa ya sani adawar da suke nuna mana da zagi da cin mutuncin suke mana, ba sa ma 'yan uwansu 'yan hakika. Mu kuma ku je ku duba mutanen da suke cewa ai 'yan Boko Haram daga cikin muke, yaƙin da muke da su ba ma yaƙi da kowa sama da irinsu. Kowa ya sani a ƙasar nan, kowa ya sani. Saboda haka wannan abu ne wanda ya rage ma me wato aiki mai ake cewa ne dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Bari mu ci gaba da jinta.
Assalamu alaikum. Muka bar gidansu da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai sai da kira wani sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa nake wannan maganar, posting ɗin mutane yayi yawa. Dan kana cikin ɗarika bai zama abin da wancan yake yi wannan yana yi ba, abin da wannan yake yi wancan yana yi. Kowa da yanda yake ɗaukar aƙidar shi. Ni dai na ɗauki cewa ni musulma ce, sannan zan na amsa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ni a ɗarikar Tijjaniya ce. Abin da na ɗauka a ɗarikar Tijjaniya, ni in so Annabi Muhammadu sama da komai, kuma in yi masa hidima sama da kowa, sannan in yi kaɗaita Allah na sama da kowa da komai, sannan in tabbatar da cewa ba ni da abin bautawa da ya wuce Allah na, shine Allahu Samadu. So
To ai abin da ake yaudaran ku da shi kenan. Abin da ake yaudaran ku da shi kenan. Shine a yaudare ku da cewa shi ɗariƙa ba abin da ta kunsa sama da istighfari da hailala da salatin manzo Allah. Shine abin da kuka aka yaudar mutane da su, amma alal haƙiƙa ba abin da ake so a isa zuwa ga mutane da su kenan ba. Shi yasa ai a tafiyan bai da bambanci wa lokaci, tafiyar tana kamancece da tafiyar Shi'a. Shi'a za su zo su yaudare ka da cewa sun a zo a so Ahlul Baiti, sai a fake da san Ahlul Baiti a zagi sahabban manzo Allah. Haka nan za a zo a yaudare ka da san manzo Allah, istighfari da hailala, shikenan a zo a dora ka akan hanyar wasu shehinnai.
A raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko shi wannan shehin naku da ya faɗa yake cewa mai yuhibbu ne wa mai yarani fi jannatil khuldi bila buhutani. Yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa kafirai sun gan shi, sun gan shi, amma ba su shiga aljanna ba. Tunda ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, wanda ya so ni kuma da wanda ya ganni. Ga wani can sai da ya fito ya bayanin cewa duk wanda ya ga Shehu Ibrahim Nyass ko kafiri ne sai ya ji aljanna. Ga wan yana aljanna, waye yana aljanna. Ga manzon Allah, ga shi ga dan jininsa Abu Lahab, Allah sai da ya saukar da aya a kansa, sura sukutun a kansa, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab, sai ce wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Duka yana daga ciki. Ban so in tsawaita bayani kan wannan, amma bari mu bar wannan bayanin tunda na san wasu sun jijji. Duk da dai haka dai bari mu dan karasa sauraron wasu bayanan, sai mu saki wannan bayanin mu sai saƙon ƙarshe insha Allah ta'ala.
Ban ga dalilin da wasu tsirarru za su fito a cikin ɗarika wai a ce wai kai ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. A gidan uban wa kuka samo wannan abu?
To malama, a cikin wannan suka samu, cikin wannan littafan, domin akwai aƙida komai Allah ne a cikin wa'annan littafan nasu, Kashiful Ilbas, sauran littafai makamanta irin wa'annan. Da haka idan zaki je ki zauna ki karatun ta natsu, ki gane sunnar manzon Allah, ki zo ki bi ta ki tsira. In ba haka, billahi lazi yaudaran da ake muku ba a san gaya muku gaskiya, za ku yi da kun sani ranar alkiyama. Gata a cikin irin wa'annan littafan aka koya muku a ciki Kashiful Ilbas, gata ta shi Ibrahima. Wannan shine bayanin, shine bayanin.
Ku ta jawo mutane zage kusa ana mana kuɗin goro gaba ɗayan mu? Wani irin masifa ne? Kuma ni wallahi wallahi na ga wanda ya ce shi Allah ne a garin Kaduna, ƙarshen ta ya zo ya wulaƙanta, don in ka je gidan shi ma zai ajiye maka giya, ya ce maka bismillah. Komai da aka haramta a duniya a gurin su su halaks ne. Zai ce maka matar shi ma bismillah, zai ce kanwar shi ma daidai ne ya kusance ta, komai su halaks ne, abin da duk Allah ya haramta halaks ne. Wallahi at the end of the day ya zama wulaƙantacce, ya zama ƙasƙantacce, ya zama gashi nan.
Shi yasa akwai wani bayani da na ga wasu suna inkari don wasu malamai sun faɗa kan wani abu. Naga wani ya taɓa yin karatu kamar makamancin haka, yana sukan wannan bayanan da wasu malamai suka yi daga cikin ahlus sunna, cewa akwai mutanen da ya ce mushirkan, wato musulman da suke da'awar musulunci a wannan zaman namu masu cewa la ilaha illallah, sun fi wasu kafirai wanda suka gabata gallaza kafirci. Ya ce su kafiran baya suna wato ainihin, ya kawo dalilinsa, ya ce su kafiran baya suna bauta ma Allah a lokacin, suna komawa zuwa ga Allah a lokacin da suka shiga cikin bala'i, a lokacin da suka shiga cikin walwala sai su koma suna shirka ga Allah. Shine ya kawo misali da ayar da ke cikin suratul Ankabut, ya ce fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Allah ya ce wato ainihin idan suka hau wato ainihin a jirgin ruwa, sai su idan ta fara tangal-tangal da su sai su kira Allah, idan sun tsira sai su koma suna shirka. Ya ce su kuma mutanenmu na yanzu wanda suke da'awar musulunci a yanzu kuma suke shirka, cikin tsanani da cikin bala'i duka shirka ake. Wani lokaci za su shiga cikin bala'i, amma a wannan lokacin da za su ƙara dilmiya cikin shirka. Ya ce to wa'incan kafiran na wancan lokacin sun fi wa'inda suke da'awar la ilaha illallah a yanzu ke irin wannan wato ainihin sauƙi wajen kafirci. Wani ya fito yana cewa ya dinga tawili saboda ya manna ma ahlus sunna bakin fenti, cewa ya kun ji ya faɗa cewa ai gashi waɗanda suke faɗin la ilaha illallah musu kafirai sun fi waɗanda suke faɗin la ilaha illallah a yanzu. Kuma wayannan mutanen da suke wannan da'awar, abin da kuke yi dai wannan istighfar da hailanan da shine suka rudu cewa ga abin da in sun yi ko me suka yi sun je kiyama za su tsira. Kai ko an zo an ce maka idan ga wani wuridi ko ga wani salati da in ka karanta sau ɗaya, in ka karanta sau ɗaya ko menene zai faru a ran kiyama sai ka je aljanna, ya ba za ka je ka dulmiya ba? Ya ba za ka je ka dulmiya cikin bata ba? Saboda haka jama'a, wannan yana daga cikin dalilin da yasa na ce bari in ɗauko wannan bidiyon, saboda waɗannan da suke maganganu da surutai a baya su san cewa ba wai shiru muka yi, muna nan da abin da ya taso sai mun posting mun faɗa, dan ba gajiya za mu yi ba. Su na san sun gajiya yanzu ba kuma za su iya ba, sun san faɗan tafi ƙarfin su, sun san faɗan tafi ƙarfin su, shi yasa suka koma gefe. Kuma barka je mukus za su yi, ba za su iya tankawa ba.
Kuma ko sun tanka mahaukatan cikinsu ba za mu kula su ba. Idan manyan malaman su sun isa su fito su kare da abin da muka faɗa. Na san insha Allah Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah na san zai zo kan wannan bayanin, kuma za a ji amsoshi masu yawan gaske insha Allah ta'ala.
At the end of the day ya zo ya kama hanya ta gaskiya, ya koma ma share masallaci yake. Ni da Allah zai dinga cukurkuɗe su yana sako musu wani musifa lokacin da suke cewa kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, da Allah zai cukurkuɗo musu wani bama baman musifa ya sauka a daidai lokacin da suke wannan abin. Da gobe wasu ba za su ƙara koyi da wannan abubuwan ba.
Yanzu bari ba ku misali kan abin da ya shafi shirka. Duk wanda ya je karanta labarin shirka, shi yasa ina so mutane su wato ainihin fahimci wannan point ɗin da kyau. Duk wanda ya je karanta a wato ainihin tarihin annabi, ina ga annabi Nuhu ko Annabi Salihu ne, kan abin da ya shafi Lata da Uzza, wa qalu la tadharunna, annabi Nuhu, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra, sai ce wa qad adallu kasira. Suka ce kar ku bar Lata da Uzza, suka ce wa qala la tadharunna alihatakum, kar ku bar allolinku, wa la tadharunna wadda, kar ku bar wadda, wala suwa'a, kar ku bar suwa'a, wala yagusa, kar ku bar yagusa, wa ya'uqa da ya'uqa, wa nasra da nasra. To wannan idan kuka duba, malamai tafsiri suka ce wa'innan sunaye da kuka ji asalinsu mutanen ƙwarai ne, asalinsu mutanen kirki ne. Sai shaiɗan ya zo ya zayyana musu cewa ya kamata su suranta su da mutanen kirki ne, sai suka mutu, sai Allah ya karɓi ransu, sai suka mutu, sai ya zamanto mutane suna kewansu. Sai shaiɗan ya zo ya zayyana musu cewa a maimakon wannan kewan da suke, ya kamata su suranta suransu su riƙa tunawa da su. Sai suka zo suka suranta suransu suna tunawa da su, su fa ba su bauta musu ba. A hankali a hankali, bayan su wa'inda suka suranta wannan suran sun kwanta sun mutu, sai 'ya'yansu da suka taso, shi ɗayan suranta musu cewa ai wa'innan surorin da kuka an suranta shine allolin da iyayenku ke bauta mawa. Shikenan sai suka kama bautansu ka'in da na'in. Annabi Nuhu ya zo shekara 50,000 yana gwagwarmaya, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Ankabut, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ce fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimuna. Annabi Nuhu ya dinga gwagwarmaya da mutane su bar shirka, sai da ya shekara 50,000 yana gwagwarmaya da su. Me ya jawo wancan hanyar da aka musu talala akan ta aka yi? Shi yasa za ka ga musulunci baya wasa da sadda zari'a, saboda wancan abin da aka fara a hankali, kamar yadda su ma a cikin littafan nasu abubuwan da aka fito da su na wahadatul wujudi da irin wa'annan salatotun da ake ba su, shine fa ya kai su zuwa ga wannan mummunan aikin, kamar yadda wa'ancan surorin da aka suranta din suka mai da su abin tunawa, ya mai da su zuwa ga wancan mummunan aikin ta bautan suwa, wato wadda da wato ainihin suwa'a wa'annan gumakan. Amma asaliya mutanen kirki ne, amma shaidan kaga yadda ya juya su. Shi yasa duk abin da ya shafi sadda zari'a, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tusallu ila qubur wa la tajlisu alaiha, ko ku yi sallah akan kabari sannan ka ku zauna akai, saboda sallah a makabarta wajajen kabari zai haifar da bautan kabarin, zai haifar da wato ainihin me, zai haifar da mutane su koma suna bautan kaburbura. Saboda haka wannan shine nasihar da zan yi kan abin da ya shafi irin wannan matsalolin. Kullum ina faɗin haka kuma ina ƙara faɗi. Me yasa kabarin manzon Allah annabi yi addu'a yake cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad, Allah kakka sanya kabari na ya zamanto gunki abin bauta. Allah kakka sanya kabari na ya zama gunki abin bauta. Me yasa annabi ya faɗa haka? Yanzu ba ku ga matakan da aka ɗauki, yanzu har wani ɗan ɗariƙa na Ƙadiriya ya tabbato ya ke faɗi kita da wannan kabarin manzon Allah yana kula, yana kulansa yana hannun ƙarƙashin sufaye ne, da an sha abin mamaki, da an koma ana bauta musu. To saboda haka irin wa'innan abubuwan duka yana da kyau mu riƙa lura da su. Kun karanta, mun karanta, illa ya rage a yi aiki da su. Wannan shine bayanin nake so in yi a game da wannan gabar, kuma a nan kuma zan tsaya insha Allahu ta'ala, sai kuma in wata jikon wata ƙuran ta sake tashi sai mu zo mu sake baɗe ta, kuma kowa ya ga kowa insha Allahu ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.